Makasudin taro shine, kamar yadda kuke gani kuma mutanen Kano suka sani, jihar Kano tana cike da mutane masu jawabai na ɓaci da kuma labaru na ƙarya. To muka nemi ƙungiyoyi da za mu haɗa gwiwa da su mu zo mu yi wannan taron saboda mu wayar da mutane hankali da cewa wannan abun da ake yi, labaru na ƙarya da kuma maganganu na ɓaci kan mutane, shi ma laifi ne. To makasudin wannan taron kenan. Muna ba shawara kamar yadda muka yi taro, kada mutum ya ce bai sani ba, an wayar da hankali ko an wayar mai da kai cewa wannan abun laifi ne, in ma ya sani ya manta. Na biyu kuma, ba za mu ɗaga ƙafa ba, ba za mu bari a ci mutuncin mutane ba, saboda abu ne mai tada hankali. To mu kuma za mu yadda ba tada hankalin mutane a jihar Kano.
Wannan wani taro ne wanda aka shirya shi domin yaƙi da labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci a jihar Kano, musamman a kafofin sadarwa da kuma gidajen rediyo da gidajen jaridu da muke da su. Mu ne muka shirya wannan taron haɗin gwiwa da ƙungiya da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da kuma Aminu Magashi Garba Foundation, wanda mu dama mun daɗe muna yin aikace-aikace wanda suke tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Kano da haɗin gwiwar hukumomin tsaro. To wannan ne dalilin da ya sa muka shirya wannan taro, domin mu ga cewa mun rage tension ɗin da yake faruwa a jihar Kano na abin da ya shafi yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci, saboda su ne manya-manya abubuwan da suke tunzura mutane, musamman matasa. Wani lokacin suna haɗa rigima, suna inciting violence, ya zama cewa bayan ba wai iya media ba, su suke shaping tunani da mind ɗin mutane wanda suke sa su su aikata abin da suke aikatawa. Siyasa ta matso sosai, kuma ganin siyasa ta matso muna ta samun rahotanni, kuna gani gidajen rediyo da jaridu suna ta reporting, su kansu hukumomin 'yan sanda suna ta karɓan cases na irin waɗannan kalaman ɓatanci da suke faruwa. Wasu suna aikata laifin ma ba tare da sun san laifi suke aikata ba. Shi yasa ya zama kamar wani bita ne ma don mutane su gane cewa laifi suke aikatawa, kuma hukunci zai iya yin aiki a kansu, sannan kuma su gane ma illar abin, don wani yana yi ma ba tare da ya san illar abin da yake yi. Muna sa ran a samu sanity, a samu zaman lafiya a jihar Kano, musamman a kafofin sada zumunta wanda muke da su.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.